Kwanaki kalilan bayan zaɓen sauran jagororin majalisun tarayyar Najeriya, a yanzu haka wasu 'yan majalisar da ke da muradin kasancewa shugabannin kwamitoci daban-daban na majalisun na nan suna ta kai kawo na kamun kafa don ganin sun cimma muradinsu. A ranar Talatar makon nan ne shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa a Najeriya, Michael Opeyemi Bamidele, ya sanar da cewa za su tabbatar da samar da shugabancin kwamitocin majalisar kafin ƙarshen watan nan na Yuli da muke ciki. Duk da furucin Bamidele na cewa za su bi cancanta ne wurin naɗin shugabancin kwamitocin, musamman kwamitoci 10 daga cikin 70 na majalisar, binciken jaridar Daily Trust ya gano cewa 'yan majalisar na ta faɗi tashin ganin sun samu shugabancin kwamitocin, musamman waɗannan guda 10 da hankali ya fi karkata kansu, waɗanda suka haɗa da kwamitin harkokin kuɗi da na man fetur da na yankin Niger Delta da sauransu. Honorable Kabiru Shu'aibu Charanci, tsohon ɗan majalisar wakilai da ya wakilci mazaɓar Remi Charanci Ɓatagarawa a jihar Katsina, ya ce ƙwarai hakan na faruwa a majalisun na Najeriya.
A wannan gaba, tsakani ga Allah, wata gaba ce wadda za ka ga su kansu 'yan majalisai hankalinsu ya hita daga majalisar kwata-kwata, da zaman da ake da majalisar kwata-kwata ya koma ta gurin me za ka samu. Idan har Ubangiji Allah san ya baka samu wani kwamiti ba wanda kai za ka riƙe, ko kuma ka shiga cikin kwamitocin da za ka yi amfani da su domin ka taimaka ma al'ummarka, in har baka same su ba, to an barka a baya. Ita majalisa, wannan mukamin naka wanda za ka samu a kasance kai chairman ne ko kuma ba chairman ne na wani kwamiti, wanda kwamiti din kuma ya kasance standard kwamiti ne wanda komi da ruwanka, to wannan shine kadai zaka iya taimaka ma al'ummarka, ka taimaka ma waɗanda suka taimaka maka wurin hudakayyar zaɓe. Shi kan shi speaker ɗin da kuma su waɗanda aka zaɓa jagororin shi, wato na majalisa wanda za su taimaka mashi, daga shi speaker zuwa minority whip, za ka ga ana ta wasan ɓoyo tare da su 'yan majalisa, saboda dole ne a zanna shi speaker ya ga sai ya ga shin su wane ne waɗanda za ya kare interest shi, wanda za su taimake shi wurin tafiyar da waɗannan, saboda in ya ɗauko rubabe-rubabe ya ban waɗanda ba 'yan majalisa ba na ainihi, to zai kuma samu matsala, zai fuskanci matsala wanda daga ƙarshe ma kaga an tsige shi an ɗora wani wanda suke ganin cewa zai iya kare interest su. Ita siyasa majalisa zaka ganta lokacin da aka zaɓe ka nan gurin ana taimaka murna cewa ka zama ɗan majalisa, to sai ka shiga gidan majalisa sai ka iske wata siyasa wadda ta ita nan wahala.
Duk da cewa ba a kai ga tabbatar da sunayen wasu daga cikin masu kamun kafa game da batun shugabancin kwamitocin majalisar ba, bincike ya tabbatar da cewa sanatoci da suka yi fafutukar ganin Godswill Akpabio ya zama shugaban majalisar ne ke kan gaba wurin faɗi tashin samun waɗannan mukamai na shugabancin kwamitocin majalisar. Komi hakan ke nufi ga siyasar Najeriya? Dakta Umar Adamu na Jami'ar Jihar Gombe ya yi mana sharhi kan wannan batu.
A matsayinsa dai a siyasar Najeriya, wato wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa har yanzu akwai rauni akan abin da ya shafi siyasa da kuma demokradiyya a Najeriya. Domin ɓangaren majalisa yana ɗaya daga cikin turaku ko kuma murafu na tsarin gwamnati mai zaman kansa. To amma abun takaici, zaka ga daga yanayin yadda ma tukunna 'yan majalisa suke samun tikiti a zaɓe su, zaka samu cewa ba mutane ba ne yawanci da suka tsaya kan kafafunsu. Yawancinsu sun je wannan majalisar ne ta hanyar wani ubangida. Wannan ya nuna cewa ko da an zaɓe su an ba su mukamai na waɗannan kwamitocin, ba lalle ba ne su aiwatar da aikinsu a kwamitin kamar yadda ya kamata, sai dai za su aiwatar da aikin ne ta hanyar da ya dace, wato da muradi na iyayen gidansu.
Da yawa daga cikin 'yan majalisar na ganin idan ba su samu wani kwamiti mai maiko ba, to kamar sun zo rakiya ne a tsawon shekaru 4 da za su share a majalisar. Sai dai yayin da wasu ke fafutukar samun kwamiti mai maiko, wasu kuwa na can gefe na neman koyaya za su zama a cikin kwamitin, ko da kuwa babu kumbar susa a kwamitin. Wannan faɗi tashin neman jagorancin kwamiti dai, tsofin 'yan majalisa da suka samu komawa majalisar ne suka fi yinsa, saɓanin wasu sabin da idanunsu ba su buɗe ba harkar majalisar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.